A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa kwamitin da shugaban Najeriya ya kafa domin fito da hanyoyin da za a samar da abinci ga al'umma cikin gaggawa akwai jan aiki babba a gabansa. Sannan za ku ji cewa Najeriya ta kai wasan ƙarshe na wasan cin kofin nahiyar Afirka. Bayan nan kuma muna tafa da shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba da Sule Mumuni Barma zai gabatar. Amma kafin nan sai a gyara zama a sauran labaran duniya daga bakin Mahmud Lalo.
To jama'a, assalamu alaikum. Najeriya ta kai zagayen wasan ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Afirka da ake a Ivory Coast. 'Yan wasan Super Eagles sun kai zagayen na ƙarshe ne bayan da suka doke Afirka ta Kudu a wasan dab da na ƙarshe da bugun penalty. Najeriya ta zira kwallaye huɗu, yayin da ita kuma Afirka ta Kudu ta zira kwallaye biyu a bugun na daga kai sai mai tsaron gida, bayan da aka kwashe daukacin lokacin wasan ana ci 1-1. Yanzu Najeriya za ta jira sakamakon wasa tsakanin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Ivory Coast mai masaukin baki da ake kan bugawa a yanzu, don sanin wanda za ta kara da shi a wasan na ƙarshe wanda za a yi a ranar Lahadi mai zuwa. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce duniya ta shiga wani ƙangi na rudani wanda hakan ke haifar da wahalalu tare da daƙile ci gaban da ake samu. Yana mai cewa ya zama dole a sauya akalar tafiyar. Guterres ya bayyana haka ne a yau Laraba yayin da yake bajewa mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya muhimman batutuwan da zai fi mai da hankali a kai a wannan shekara ta 2024, inda ya ayyana matsalar yaƙe-yaƙe a sassan duniya a matsayin babban abin damuwa da ke addabar duniyar. A cewar Guterres, zaman lafiya da tsaro kawai al'ummar duniya ke buƙata domin su yi rayuwa mai inganci. Ya kara da cewa mutum miliyan 4 ne suka fada kangin yaƙi a sassan duniya, lamarin da ya ce ya jefa jama'a cikin matsalar yunwa. Guterres ya yi nuni da yaƙin da ake yi a Gaza da Ukraine da Sudan da Myanmar da Yamal da Haiti da sauran wurare a nahiyar Afirka a matsayin manyan matsaloli a wannan shekara. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya gana da shugabannin Isra'ila a yau Laraba kan yadda za a cimma matsayar dakatar da buɗe wuta a Gaza a kuma saki mutanen da Hamas take riƙe da su. Wannan gana, wacce ta hada da Firayim Minista Benjamin Netanyahu da ministan tsaro Yoav Gallant da shugaba Isaac Herzog, na zuwa ne kwana guda bayan da Blinken ya ce shugabannin Hamas sun ba da amsar su kan bukatun da aka gabatar musu.
We now have a response from Hamas to the proposal that was put on the table.
Blinken ya ce yanzu mun samu amsa daga Hamas, muna nazari a kai sosai kamar yadda Isra'ila ke yi. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce wasu hare-haren makamai masu linzami da Rasha ta kai ƙasarsa sun halaka mutum biyar a birnin Kyiv da Mykolaiv. Dakarun Ukraine sun ce hare-haren na Rasha sun hada da na jirage mara matuka guda 20 da makamai masu linzami kira S-300 guda biyar da kuma guda uku kira ballistics. Sun kara da cewa makaran tsaron sararin samaniyar ƙasar sun lalata jirage mara matuka guda 15 daga cikin 20 da Rasha ta harba, da kuma makamai masu linzami guda 29 cikin 40. Shugaba Zelensky ya ce mutum ɗaya a kashe a birnin na Mykolaiv. Hukumomin Pakistan sun ce akalla mutum 30 ne suka rasa rayukansu, sannan wasu da dama sun jikkata bayan fashewar wasu bama-bamai biyu a wasu ofishoshin zaɓe da ke kudu maso yammacin lardin Balochistan. Har-haren sun auku ne a gundumomin da ake kira Pishin da Killa, lamarin da ya haifar da damuwa kan yanayin tsaro gabanin zaɓen gama gari da za a yi a ƙasar ta Pakistan mai yawan mutum miliyan 241. Rudanin da ya biyo bayan har-haren kenan a yankin Killa, inda ake ta hanzarin kai waɗanda suka jikkata asibiti. Babu dai wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin hare-haren waɗanda suka faru mako guda bayan fashewar wani bam a wajen wani yaƙin neman zaɓe a lardin na Balochistan wanda ya halaka mutum biyar. Wata ƙungiya mai alaƙa da IS da ake kira IS Khorasan ta ɗauki alhakin harin na farko. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumomi a kudancin Philippines sun ce akalla mutum shida ne suka rasa rayukansu, sannan wasu da dama sun bata bayan da aka samu aukuwar zaizayar ƙasa a wani ƙauye da ake haƙar gwal. Lamarin ya faru ne a daren ranar Talata a yankin Masara da ke ƙauyen da ake kira Mako a lardin Davao de Oro. Ibtila'in ya lalata gidaje da dama, sannan ya rufe wasu motocin safa guda biyu da ke ɗauke da ma'aikatan da ke haƙar ma'adinan. Wani kakakin gwamnati ya ce ana can ana gudanar da ayyukan ceto don kuɓutar da mutum 27 da ke cikin motocin bas ɗin da zaizayar ƙasar ta binne.
Mutum takwas sun tsira bayan da suka yi tsalle suka dira ta tagogin motocin kafin ƙasar ta rufe su.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya. Kwamitin ministoci da kusoshin gwamnati da shugaba Bola Tinubu ya kafa ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila ya shiga kwana na uku domin fito da hanyoyin da za a samar da abinci ga al'umma cikin gaggawa. Akwai dai jan aiki a gaban wannan kwamiti da ke aiki a daidai lokacin da masu boran yunwa da talauci ke ƙara kunno kai a ƙasar, bayan da aka yi wata zanga-zanga a jihohin Neja da Kano da Ekiti da kuma Legas. Ga rahoton da wakilin Umar Faruku Musa ya aiko mana daga Abuja.
Ga dukkan alamu, wannan kwamiti na ministoci da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya kafa domin tsara hanyoyin da za a samar da abinci ga al'ummar Najeriya yana fuskantar babban ƙalubale. Yawan mabukatan abinci na da yawan gaske daga sassa daban-daban na ƙasar, yayin da kuma ba lalle ne a tabbatar da cewa irin yawan abincin da ke cikin rumbuna a yankuna daban-daban na Najeriya zai isa ya kai ga mabukata ba. Sannan tsarin da wannan kwamiti zai fitar da shi na samar da abincin yana tattare da wani barazana, domin shin za a baiwa abincin nan kyauta ne ga al'umma, ko kuwa za a sauke farashin shi rangwamen gaske ta yadda jama'a za su iya saya cikin sauƙi? Sannan kuma shin al'umma suna da irin wannan kuɗaɗen ma da za su iya sayan wannan abinci ko da gwamnati ta yi rangwame akan shi? Na tuntuɓi ɗaya da cikin jami'an yaɗa labarai a fadar gwamnatin tarayyar Najeriya, Abdulaziz Abdulaziz, domin in ji hanyoyi ko matakan da wannan kwamiti zai ɗauka domin kawo ƙarshen fitintunun da rashin abinci ko tsada ke haifarwa a cikin Najeriya, inda yake cewa.
Wannan kwamiti yana ƙoƙari ya gaggauta zamansa domin a fitar da dukkanin tsare-tsare da gwamnati ake ganin za a iya bi domin a rage wannan wahalhalu. Kuma insha Allah ba da dadewa ba, tunda wannan aiki ne na gaggawa, za a ga sakamakon shi wannan zama din.
Kana ganin gwamnatin na da abinci ɓoye wasu wurare da za a hiddo a ba mutane, ko kuwa za a ba da odar shi ne a shigo da shi da gaggawa, ko ko za a saya ne cikin ƙasa da ko da yana da tsada amma a saida wa jama'a da rangwame, ko ya za a yi?
A wannan ba zan iya ce maka kai tsaye ga mataki ɗaya biyu da ake sai wannan aikin kwamiti sun gama, amma dai abin da na tabbatar shine ai gwamnati ba ta rasa ajiyar kayan abinci, saboda akwai rumbuna na ajiyar kayan abinci waɗanda suke na koda ta kwana kuma na wato tsammanin irin wannan yanayi, kuma na tabbata ba za a rasa abin da za a fito da shi ba a raba kafin a fara maganar sabbin hanyoyi da za a samar da kayayyakin abinci.
Malam Abdullahi Baba Sidi Suleiman kwararre ne akan sha'anin noma. Na kuma tambaye shi hanyar da yake ganin gwamnati za ta iya bi domin kawo ƙarshen wannan fitinar da ke bazuwa a cikin ƙasar dangane da tsadar abinci ko kuma rashin shi.
Abin da nake so ka fahimta shine ƙasar nan mu muna da wani matsala. Sai wuta ta tashi tukuna za a yi ƙoƙarin a ce za a kashe ta. A gaskiya waɗannan abu abin da suke so za su yanzu ba lokaci. Don ku yin wannan tana nan, ta riga tana nan a ciki, mutane ba su da abin da za su ci. Kuma in har ma za su yi wani abu, kaga ko an za a shigo da shi daga ƙasar waje ma zai ɗau lokaci. Tun da yake kaya ne ba wanda zai zo ta jirgin sama ba. Kaya ne wanda ke za a kawo shi ta jirgin ruwa. To amma in ba kyauta fa za a ba, a gaskiya ba lokaci da za a ci za a yi wani abu da za a kashe wannan hali da muke ciki.
To amma ai gwamnatin na da shi ajiye a rumbuna daban-daban da ke cikin Najeriya, kuma ba a rasa abincin a cikin ƙasa, watakila su ne suka ɓoye domin shi tsada su saya. Wannan idan gwamnati ta fitar da shi wanda take da kuma ta saya hannun 'yan kasuwa wanda yake da tsadar nan, kana jin zai ba da ɗauki na gaggawa kada a ci gaba da maganar yunwa ana zanga-zanga?
Ba na tsammani muna da abin da yake an ajiye shi wanda yake za a zo a raba kowa da kowa wannan cutar ta sauka. Ba na tsammani kan cewar a gaskiya abu nan za a shi kan ka'ida. In kuma har ma za su yi haka dai, to za yi kyau. Muna da jira.
Yanzu dai idon 'yan ƙasa ya koma akan wannan kwamiti wanda yau ne zai shiga rana ta uku kuma ta ƙarshe da ake fatar zai fitar da jadawalin da za a bi domin fitar da abinci idan akwai shi a rumbunan Najeriya, ko kuma za a sai shi hannun 'yan kasuwa, ko kuma za a gaggauta shigowa da shi daga ƙasashen ƙetare domin a murƙushe wannan barazanar da ke bazuwa a sassa daban da Najeriya domin neman abinci ganin tsadar da ya yi a halin yanzu. Umar Faruk Musa, Amurka, a Abuja, Najeriya.
A gaida Umar Faruk Musa.
Yanzu kuma sai gasar cin kofin nahiyar Afirka da ake bugawa a ƙasar Abrikos. Ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya ta kai wasan ƙarshe bayan da ta yi nasara akan ƙungiyar Bafana Bafana ta Afirka ta Kudu a bugun penalty. Ga ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya mazauna Turai da wakiliyan Ramatu Garba Baba ta aiko mana.
To alhamdulillahi, yau dai wasa da ya yi daɗi wa 'yan Najeriya a wannan gasa na AFCON 2023 na ƙasashen Afirka da aka buga a nan shekarar. Gaskiya ma da 'yan Najeriya daɗi yau da duk wanda yake son ƙwallon kafa. Amma mun san cewa kafin a fara wannan wasan, South Africa da Najeriya idan ya zo tsare baya duk suna da kyau. Na aka la'akari ganin wannan gwalagalan da suka bari aka zira musu duka South Africa da Najeriya, in aka duba aka gani sun yi ƙoƙari wannan kare baya tun da aka fara wannan gasa na AFCON. Amma dai Najeriya kuma, matsalar Najeriya shine ba ma shan gwalagwale kamar yadda ya kamata, da duk da muna da manyan 'yan wasa da ya kamata su ringa sha. Amma dai ba za a wannan korafi akan wasan da suka buga ba har zuwa yanzu. Gaskiya sun yi bala'in ƙoƙari yau ma, sun gaskiya sun nuna dacewansu su sa JC din Najeriya, musamman ma goalkeeper da Najeriya. Mun yi bala'in mai sunansa ƙoƙari a wannan gasa ta wannan shekara. Amma wannan fatanmu da Allah sa mu maimaita wannan wasanni da muka buga da ƙwazo da muka saka a wannan wasa wannan na ƙarshe, final kenan, insha Allah.
Salamu alaikum, sunana Bello Sisko daga nan ƙasar Jamus. Ina alfahari da ƙasa ta Najeriya, yana muke ta cin ƙwallo, muke ta ba su gaskiya ina alfahari da ƙasa ta Najeriya. Ba abin da zan ce wa Najeriya sai dai Allah ya albarkace ƙasar mu.
Oh yes, I'm very happy. I'm very happy that Nigeria mun ci wannan ƙwallo, mun ci wannan ƙwallo. Wannan ba abun mamaki ba ne because we are very good. We played against an okay team and we played very, very well. We beat some team.
To madalla, ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya kenan mazauna a Turai. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Nakasa. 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 Ba kasawa ba.
Nakasa ba za ta zama kasawa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkar mu da sake haɗuwa a shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba, wanda ke zuwa muku a kowane mako daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Sunana Sule Mumuni Barma. Shirin Na Ƙasa a wannan mako zai sauka a birnin Duwala, ƙasar Kamaru, sannan mu nufi Kumasi a ƙasar Ghana a ci gaba da tantauna batutuwan da suka shafi masu buƙata ta musamman a ƙasashe masu tasowa. Wani matashin da Allah ya jarabce shi da tawaya, ɗan asalin Najeriya mazaunin Duwala a ƙasar Kamaru, ya zama abin misali ga takwarorinsa na ƙasarsu, a bisa la'akari da yadda ya haɗa sana'o'i da dama da nufin kare mutuncin kai. Lauya kuma ɗan jarida mai zaman kansa, bakon shirin na haɗa waɗannan ayyuka da kasuwanci. Kamar yadda za a ji a kashi na farko na tantaunawarsa da wakiliyar Muryar Amurka a Duwala, Maimunatu Sadu.
To sunana dai Yaya Haruna, wanda aka fi sani da Barista Yaya Haruna, wanda yake tun da na tashi ina sha'awan harkar shari'a, harkar lauya, wanda yake farko ma fara karatu na magana ɓangaren shari'a na fara karantawa. Yaya Haruna dai an haife ni a ƙaramar kuma Igabi a jihar Kaduna, a arewacin jihar Kaduna, a gari Mararraban Jos, wanda yake mu Fulani ne, wanda yake an tashi a ƙauye. Kuma da na tashi, wato na tashi da iyaye, uwa da uba da yayu da kanne da sauran yan uwa da abokan arziki. Mun tashi a ƙauye tare da dabbobi.
Amma yanzu kuma sai muka ga cewa bayan wannan batun magana zancen lauya, ni na san ka a matsayin ɗan kasuwa.
Da kuma ɗan jarida, yaya aka yi aka iso wajen?
Kin san Hausa suka ce na ƙasa ba kasawa ba. Hausa kowa ya san ma'anan ƙyanda ko bakon dauro. Ni allura ke, ba wai wani rishi ko iska ko wani abu ba.
Wato allura ne dai.
Ni allura ce, wato a wannan kowa ya san ƙyanda ba son allura. To da aka kai ni asibiti, babban likita ya ce kada ya mani allura. To daga baya wani dokta ya zai mani allura, shine su kuma likita suka ce zan mutu, suka ce ma zan mutu, ba zan rayu ba. Suka ta cewa zan mutu, a daina kashe kuɗi, ana ta sai da shanu, kaza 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 kaza. Daga baya aka zo sai wato na rami na bushe gaba ɗaya, wato hey wa'anda
Wato kuma alluran ya janye maka komai ne a jikin.
Ya, wato wannan lokacin wanda take jinya na ba ta daga kanwan mama na, ba ta daga hannuna, ba ta daga dan jan hannuna ko miƙe kafa na ko miƙe hannuna. To a wannan lokacin hakan nan allura nan ta zama haka, sai jijiya ta riƙe, sai ya kasance na tashi haka. Amma hakan nan bai hana ni kiwon shanu ba. Ina hawa iccen saro ma shanu ganye, ina noma, ina da gona wanda zan yi noma, zan je da kaina in yi huda ko in yi noma duka, domin mu Fulani ne wanda suke da noma da kiwo, muna da dabbobi. Na yi wannan. Daga baya 2003, a wannan lokacin na fara shiga makaranta, a wannan lokacin na fara shiga karatu. 2004 mamata ta rasu. A wannan shekara na tafi Kano, na fara karatu tun karatun allo. A shekara 3, alhamdulillah, na sauke Qur'ani, na dawo hadda, na samu abun na
A wannan tattakin da kai, baka samu matsala na wasu mafi akasari waɗanda suke cikin wannan matsalar, mutane suna yi musu irin wannan kallon?
Eh, alhamdulillah, ni da na tashi a gaskiya a gidanmu ma iyayena suna so na ƙwarai da gaske. Haka dangina suna so na, kuma duk a 'ya'yan mamarmu, 'ya'yan babanmu, ba wanda aka nuna ma dangi. Mamana ne za ta tafi Kano, domin mamata su ne asalin Fulani, su Lubawa ne, mutanen jihar Kano ne. A lokacin za ta tafi biki a gidansu can, gidan babansu, da yake ni takwaran babana, kakana ne, suna kirana da baban gida. Idan da ni ake tafiya, wanda yake a halin yanzu haka a dangin, a 'ya'yan mamar ba wanda ya san dangi kamar yadda na san dangin mu, ba wanda dangi suka sani kamar ni, domin ni duk abin da za ana zuwa da ni. Kuma alhamdulillah dangina suna sona, iyayena suna sona. Har bayan rasuwar mamar mu, ta haifu 2004, ta haifi 'ya'ya biyu, ta rasu ranar Ladi, bana manta, a watan January.
Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta.
Adalla, amin. Daga baya lokacin ma babanmu ya aure, da bayi da wata mace sai mamar mu, sai da ta rasu tukunna ya ƙara aure. To kin ga wannan ya sabanin mu kenan, mu da muke da ra'ayin huɗu a biyu, uku, huɗu a lokaci ɗaya.
Kamar yadda kake tafiyar da kasuwancinka da